Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ɗauki hankalin mutane tun daga jiya zuwa yau, furucin da ministan Tinubu na Abuja Wike yayi na cewa za su fara da rushe-rushe a cikin birnin tarayya Abuja. Mutane da dama na cewa dama mun san arna, kasancewar gurin da yake kirarin zai rusa arewacin Najeriya ne, yanki ne da ba a saba ganin Kirista ya mulki wannan yanki ba. To fa dama ta samu, za a yi abin da zai kassara ya ƙara karya arewacin Najeriya. Wannan fa duk da tsohon tarihin da gwamna Wike yake da shi a jihar Rivers, inda ya kirarin cewa jihar sa ba jihar musulmi ba ce, a cewar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Hakan ce ta sa da yawa mutane ke ganin Bola Ahmed Tinubu yana naɗa ministoci a mahallin da zai karya arewacin Najeriya, ta yadda duk wata kujera mai tsoka mai muhimmanci a kudancin Najeriya zai ɗauko wani daga cikin ko dai Kiristoci ko kuma koma waye wanda yake da tarihin ƙiyayya ga arewacin Najeriya da al'ummar musulmi, sai ya bashi wannan mukami. A arewa kuma duk wani wanda yake da tarihi mara kyau a jihar sa, ko yake da tuhuma akan satar kadarorin gwamnati tare da sace dukiyar talakawa, ko kuma yake da tuhuma wajen ɗaurewa ta'addanci gindi, ko kuma yake da tuhumar rashin ƙwarewa da rauni akan aiki, duka ire-iren waɗannan ake ganin Tinubu ya zaɓo ya naɗa a matsayin ministocinsa a arewacin Najeriya. Daga nan ne mutane ke zargin cewa akwai wata a ƙasa. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna ya yi tsokaci akan wannan batu, inda ya nuna takaicinsa a fili game da wannan rabo da Bola Ahmed Tinubu ya yi, tare da irin ƙalubalen da al'ummar musulmai 'yan arewa za su iya fuskanta a ƙarƙashin mulkin Wike.
Gaba a nan da izinin Allah. Magana ta ƙarshe da zan rufe, kamar da 'yan uwa suka sani, idan mun tashi ana sakin wato saƙo. Saƙon da nake so in saki a yau saƙo ne kamar haka. A kamar yadda muka faɗa ma 'yan uwa a nan majalisin, Allah subhanahu wa ta'ala shine shaida. Duk abin da ya kamata mu faɗa wa mutane, to mun faɗa musu, musamman kafin zaɓe. Masu zagi sun yi zagi, masu cin mutunci sun yi cin mutunci, masu ƙage sun yi ƙage, ta zo ta wuce. Yanzu ga baki ɗaya ko rabin shekara ba a yi ba, Allah Maɗaukakin sarki sai da ya nuna wa mutane abin da muka faɗa musu son zuciya muka faɗa musu ha'inci ne, kuma mun faɗa musu gaskiya. Maganar da zan fara yau ita ce maganar naɗa ministoci, musamman ministan da aka naɗa na Abuja. Ko kuwa? Ita Abuja tun da aka kafa ta ta dawo birnin tarayya daga 1998, an gane, zuwa 1999, Mamman Kwantagora shi aka fara yi a matsayin minista. To ita in ba lokacin mulkin soja ba, wanda su dama soja kowa ya sani a tsarin su, jihar da take musulmi ne 100% ana iya kai soja ya zama shine gwamna. Jihar da take kirista ne 100% ana iya kaiwa kirista. A'a, jihar da take ta musulmi ana iya kawo kirista, jihar da take ta kirista ce ana iya kaiwa soja, ba su da wannan matsala. Haka ne? Amma tun daga wancan lokacin, tun daga 1999, daga kan Ibrahim Bunu, daga kan Muhammad Abba Gana, har zuwa kan Malam Nasir El Rufa'i, har zuwa kan Aliyu Modibbo Umar, zuwa kan Muhammad Adamu Aliero, Bala Muhammad Ƙauran Bauchi, ba shugaban ƙasan da ya taɓa gangancin bari ya ɗauko minista a Abuja ya bayar ga wanda ba musulmi ko musulmi ba ɗan nan yankin ba. Ba a taɓa samun wannan gangancin ba sai a wannan gwamnatin da muka faɗa muku a baya, muka ce ga hatsari fa mun hango, bala'i zai ci yankinmu. Yanzu dai ɓangarori guda uku da legislative, ba shi bane ɓangaren majalisa, da ɓangaren judiciary, da ɓangaren shugaban ƙasa, arewa ba ta da komai yanzu. Ɓangaren majalisa ba namu ba ne, shugaban ƙasa ba namu ba ne, alƙalin alƙalai Ba namu ba ne. Kuma wanda muka faɗa musu a baya suka ce ai matar ba za ta yi koyi mamaci, ƙur'ani i faɗa ya kaito mana saboda tasirin da mace take da shi a gurin mai mulki. Wannan dalilin yasa aka hana a kashe Annabi Musa sanda Fir'auna ke kashe mutane. Kuma ka ce mana wai matan mai mulki ba ta da tasiri a kan shi, saboda renin hankali da renin wayo. To abin da mutanenmu ba su sani ba, kun ga minista a Abuja ya kai fa matsayin gwamna fa har da ƙari ba. Minista Abuja ya kai matsayin gwamna har da ƙari. Kuma abin baƙin ciki, a inda ba a taɓa kawo hatta waɗanda suke kafirai sun kiyaye alfarmar al'ummar musulmi, ba a taɓa kawo wanda ba musulmi ba, saboda suna jin cewa wannan haƙƙin na al'ummar yankin nan ne, bai kamata a ɗauko wanda ba ɗan yankin nan ba ya zama to shi yake riƙe da muƙamin nan. Amma wannan karan gwamnatin da aka amfani da sunan addini aka kawo ta, sai kuma aka zo sai aka ɗauko shi, abin da ba a taɓa yi ba sai aka yi. To yanzu ɗazun nan ina zutowa kan hanyar nan, sanda nake zuwa nan na ga minti 28 sanda BBC suka sa. Ga abin da BBC suka saka a na yi shikirin ɗinsa, abin da BBC suka saka cewa shi wannan da aka naɗa a matsayin ministan Abuja ya yi barazanar rushe gidaje ranar da aka rantsar da shi, ranar da shiga ofis. A yau ne? Yau ɗin nan, a yau ɗin nan da ya shiga ofis. To kuma wannan fa wanda yanzu aka ɗauko ministan nan aka bashi na Abuja, shi ne fa wanda yake faɗa duk duniya tana jin shi, yana cewa jiharsa jihar Kiristoci ce. A lokacin da ake tuhumar ya musguna wa al'umman musulmi, ya ce ba zai yi apologizing ba, kuma baya da na sani, kuma ba zai ba al'ummar haƙuri ba. Yanzu wannan maganar da ya fara cewa BBC sun ruwaito yana barazana rushe gidaje a ranar da ya shiga ofis, a sai ka koma ka gani sanda yake gwamna gidajen waye rushe a jihar shi, suwa ya rushe ma guraren ibada. To ka sani yanzu da ya ce zai yi rushe-rushe, duk wani masallaci dama yanzu ko wata makaranta da ta san dama yanzu a Abuja alfarma ake mata, wayanda suka zo da musulmi ne suna duba alfarman musulunci. Allah ya faɗa mana wa'annan mutanen la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma, duk wata alaka ko dangantaka ba za su kiyaye ta ba, ko kuwa? To wa'annan ababen da kuga sun fara faruwa, na rantse ya ƙara ku ka gani ya kaji ya ƙara da wata magana. Ai kana ganin shanu a Abuja, ya faɗi cewa ba sa buƙatar su ga duk wata saniya tana gita a Abuja. Kuma ai ka san masu shanun ai, ko kuwa? Ka san masu shanun. Wallahi wannan abin shi maka hango. Yanzu maganan tsaro wanda aka ɗauko aka ce su aka ba amanan tsaro a yankin nan, kun san ƙarya ne, ba a yi ba don a taimaki al'umman nan, kuma ba an yi ba ne don ana so a magance matsalar tsaro a yankin nan. To wannan abin wallahi shine abin da muka gudawa al'umman mu kada ya zo. Aka zo aka haɗa kai da 'yan siyasan mu, aka haɗa kai da malaman addini. Ne ba zan ce an ci amanan mutane ba, suka faɗa abin da suka faɗa, aka yi amfani da su. To yanzu gashi nan, ko kuwa Abuja a yankin da musulmi ne, kuma yanzu yana daga cikin wanda za su iya shiga executive meeting ko wani abu. Idan ƙuri'a za a kaɗa wacce ta shafi ƙasan nan a matsayinsa na wanda yake riƙe da kujerar, ina zai kaɗa wa ƙuri'a? Ku zai kaɗa ma ƙuri'a ko yankin shi zai kaɗa ma ƙuri'a? To kullum mutanen mu sanda za ka hango bala'i ka ce ga bala'i ya taso, abin mamaki fa haddafa malaman fa. Na tashi fa jihohin nan fa kusan guda 19, wallahi sai da muka zagaye shi. Lokacin duk wanda ke bibiyar mu ya san karatuttuka daina muka. Fitan mu ta farko sai da muka yi kusan kwana 30 ba ma gida, da mutuncin mu da komai da komai.
Mu zo gari mu tara mata mu musu wa'azi, mu tara maza mu musu wa'azi, in kira malamai ƴan uwana in faɗa musu cewa ga fa bala'in da ya taso ma yankinmu ba. Amma ban bakin ciki, wani lokacin sai na gama bayani sai kawai ne ya mun ƙuru, to yanzu na gama bayani, nawa na zo da shi? To ni fa ba wanda ya ban kuɗi ba. Ai ga su wazirin nan sun sani da mutanen wazirin yanzu da nake magana. In akwai wanda ya bani kuɗi ne wannan aikin, shikenan, sun sani ai. Amma ka zo kana tara mutane kana ce musu ga bala'i ya taso mai yankin ku, wani yana tunanin wannan aikin ba za ka taɓa iya yin shi don Allah ba, nawa aka baka? Ka bashi tukunna kafin a yi kowace magana. Wanda kuma suke ta cewa malamai bai kamata su sa baki a harkar siyasa ba, a ci gaba da zama a haka, kada Allah ya sa a sa baki. Mu wallahi ba baki ba, har kai da kafa duk sai mun sa wallahi. Yauwa, to wannan kenan. Saboda haka daga ƙarshe, a wayanda suka yi ta murna, suka yi ta petition kar a ba Malam Nasiru minista ko, to ba ba shi ba, hankalinsu ya yi mai ya kwanta. To yanzu ga shi nan shi wannan an ba shi abinda ba su samu ba in ba a ba Malam Nasiru ba, to yanzu da aka ba wannan sai su samu, ko kuwa? Ai petition ɗin da aka yi ta rubutawa akan Malam Nasiru, shi wannan an rubuta wannan petition ɗin. Amma da yake munafunci na cin mu, ba ma son gaskiya. Ni ina da wata ɗabi'a, duk kuma wanda ya rayu da ni ya sani, ko saba min kai kamun ba daidai ba, idan wani abu ya taso wanda ya shafi addini, nakan ajiye abin da kamun wanda ba daidai ba, nakan duba Allah da maslahar addini in fuskanci abin da ya taso. Wannan shine sunnata. Saboda haka Malam Nasiru koya wa mutane ba daidai ba a daidai lokacin da wasu suka taso suna faɗa da shi saboda addini, ba daidai ba ne masu addini su zira mai ido. Saboda in aka zira a abin ido, gobe duk wani wanda zai miƙe a cikinmu a matsayin shugaba ya ɗauko abu da sunan addini a lokacin da ba wanda zai ƙarfafa bayansa, karya masa gwiwa ne. Shi wannan ba shi ma da nashi bidiyon ba, malaman addinin shi sun miƙe a gaban shi suna ƙarfafa shi, suna cewa samun jajirtacce irin shi mai wanda fa yake wannan bayanan fa shine yanzu mutanenmu suka kasa rubuta petition akan wannan, amma suka zo suna petition akan Malam Nasiru. Gashi na yanzu wanda ya kamata su mu masu magana masu rubuta petition ɗin a yi. Amma na tabbatar muku, na rantse muku da Allah, wannan zamansa Abuja wallahi ba zai zama alheri ga al'umman musulmi ba. Kuma ku jira ku gani, mu mun riga mun gama. Saboda haka waɗanda suke cewa ba za a ba Malam Nasiru ba, to ba a bashi ba. Shi wannan an riga an bashi. To wannan abinda in an ba Malam Nasiru kana ganin ba za ka samu, to tunda ba a bashi ba, shi wannan din an bashi, sai ka je ka samu. Ba shi kenan ba? Shi kenan, mu mun gama magana. Wannan kenan. A nan ne gaba ta biyu. Wallahi ina jinjina ma ɗan uwa Malam Murtala Asada daga Sokoto. Wannan ya nuna maka asalin abin da ya lokacin zaɓe, ko da ya ce a zaɓi mutanen nan, to iya kyakkyawan zaton da za ka yi masa Allah yake nufi da lamarin ne. Domin na daga cikin alamar ikhlasi shine ka yi abu a tafi a samu matsala, ka dawo ka canja matsayi. Ko kuwa da ya ce a yi, da yanzu ya fahimci an fara samun matsala, kaga ai yayi me ya jiyo. To dukkan wani malami da ya fito ya ɗora mutane akan keken ɓera na mutanen nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, to amana ce akan shi in dai dan Allah yi irin matsayin da ɗan uwa Malam Murtala Asada ya ɗauka, ya dawo ya ɗauki wannan matsayin. Wannan ya nuna maka wannan matsayin da ya yi shine matsayinmu. Idan muka ce a yi abu iya kyautata zatonmu ga mutum, in aka tafi aka samu matsala akasin abin da muka kyautata zato ya bayyana gare mu, wala wajibi ne mu dawo mu yi ma al'umma bayani, mu ce to jama'a, wannan ita ce amana ta ilimi. Saboda haka a wannan gurin wallahi ina jinjina ma ɗan uwa Malam Murtala Asada, ya yi ƙoƙari, ya yi namijin ƙoƙari, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa albarka, kuma ya sauke nauyi na malanta wallahi. Wannan kenan. Abu na gaba, nan Kaduna mun ci a zaɓe Sanata Uba Sani, Malam Uba Sani ko? To cikin abin da ya na ƙoƙari, kowa ya ga sanarwa, abin da ya shafi makarantu na boko manya, a daidai lokacin da wasu jihohin ƙarawa suke, ba ma shi da ya zo ya bar shi haka ba, a'a, duk wanda ya kalla zai ga cewa makarantun daga inda ya rage 30% sai 50% na kuɗin makaranta. Kaga tsakani da Allah, wannan ya nuna cewa abin da muka ce wa mutane su yi, da izinin Allah in aka ci gaba da tafiya a haka, to abin da muke kyautata zato za a samu canje-canje, da izinin Allah za a samu. Saboda haka wannan abin da shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, wallahi ba ƙaramin a jinjina masa ba ne. Ba wai ya bar kuɗin makarantar yadda yake ba, kun san a halin da ake ciki mafi yawancin jihohi ƙarawa suke. An fahimta yi? To kun ga shi da ya zo daga 30% sai 50, wani gurin kuɗin makarantar ma raba shi biyu ake, a dawo ɗalibai rabi suke biya. Tsakani da Allah, an taimaki mutane ko ba taimake su? An taimake su. Saboda haka gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani sanata, Allah ya maka albarka, Allah kuma ya tsare maka gwamnatinka, Allah ya sa ka yi huɗu so huɗu ko kuwa? To wannan kenan. Ka san irin wannan bayanin shi ma yanzu nan in kana yi, kai dai kawai ka shafa ma idan ka bakin gilashi, kawai ka ci gaba da harkar da ke gabanka. Na biyu cikin mutanen da muka ce a zaɓa a ina, akwai sanatan Bauchi ta Kudu Alhaji Shehu Buba. Kuma abin mamaki, duk mutanen da muka yi mentioning ɗin sunansu muka ce a zaɓe su, wallahi za ka ga saboda ba da son zuciya muka yi ba, iya fahimtar mu, kuma da izinin Allah, Allah ba zai kunyata ba, zai wulaƙanta. Yanzu cikin wannan yanayin da ake ciki, shi yasa da shi mai girma gwamnan jihar Kaduna da Sanata Uba Sani, a Sanata Alhaji Shehu Buba, wanda muka ce mutanen Bauchi ta Kudu su zaɓe shi, kuma za ku ji wanda suke bibiyan karatuttukan mu a wancan lokacin, bayan lokaci muna faɗan nagartarsa da kwalitinsa da kuma abin da yake wa mutane na taimako. Yanzu cikin wannan yanayin da ake ciki ya siya buhun shinkafa sama da buhun shinkafa 5,000 don a raba mutane. Ba fa 1,000 ba ko 2,000 ba, buhun shinkafa sama da buhu 5,000 a wannan yanayi ya ce a raba ma al'umma. Amma kar wani ya ɗauka cewa ko ni aka kawo wa ka dako gidana. A'a, a can Bauchi ne. Kar ka zo gidana ka kantare ka ce ka zo karɓan shinkafa, ka ji ina maganan wani sanata ya raba shinkafa. Mu duk inda aka yi aikin alheri, in dai aikin alheri ne to an yi, kuma Allah ya saka da alheri ga wanda yi. To wannan abin da shi sanata Alhaji Shehu Buba wallahi ya yi ƙoƙari. Yanzu dan Allah ya kuke tsammani inda a ci yadda yake sanata, kowane sanata shi ma ya siyo buhun shinkafa 5,000 a wannan yanayin, kuma saƙon ya je ga mutane, da Allah za a rage zafi ko ba za a rage ba? Saboda haka Alhaji Shehu Buba, Allah ya maka albarka kai ma, Allah ya tsare kai, ya tsare maka imaninka da kuma mutuncinka. Magana ta ƙarshe sai Honorable Bello dan gidan Malam Nasiru El Rufai. Yana ƙoƙari ƙwarar gasken gaske shi ma wajen masana'antu da ya kafa da taimako irin wannan. Wannan ya nuna maka kaga dai babansa gwamna ne da ya tafi, sannan wanda ya zo gwamna a jihar Kaduna yana matsayin wa uba ne a gurin shi. Amma kasancewar babansa gwamnan da ya tafi, wanda ke kai yana matsayin uba a gurin shi, bai sa ya saki jiki ba, yana ganin kawai ya samu dama ta jin daɗi bare abin da ya ga dama. Wallahi yana aikin alkhairi kafin zaɓen shi, kuma yanzu da bayan an zaɓe shi ɗin ma yana yi. Saboda mu duk wanda ya yi aikin alkhairi za mu zo mu faɗa don mu ƙarfafe shi, kuma mu kira al'umma mu ce a ci gaba da masa addu'a don abin da ya ɗauko na alheri ya ɗore. To shi ma muna masa addu'a ta fatan alkhairi, abin da duk ya ɗauko na alkhairi Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya ɗore. A nan za mu tsaya sai gobe idan mun haɗa masallacin Ɗan Fodiyo. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.